Na rasa jikana saboda rashin kulawar likitoci a asibitin gwamnati, cewar Akpabio. Shugaban Majalisar Dattawa na Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya bayyana yadda ya rasa jikarsa bayan da likitoci suka ƙi duba ta a lokacin da ya dace. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Godswill Akpabio, ya bayyana yadda ya rasa jikansa bayan da likitoci suka ƙi duba ta a lokacin da ya dace. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa ya rasa jikansa na farko sakamakon rashin lafiya da ya yi a wani asibitin tarayya a shekarar 2019. Akpabio ya bayyana haka ne a yayin tantance Dr. Tunji Alausa, wanda aka zaɓa a matsayin minista daga jihar Legas. An tambayi Alausa, likitan nephrologist, yadda za a inganta tsarin kiwon lafiya a ƙasar da kuma kawar da magungunan jabu a cikin shagunan magunguna a faɗin Najeriya. Bayan kammala aikin Alausa yana ba da mafita ga gazawar kiwon lafiyar ƙasar. Akpabio ya ce rashin kulawar likita ne ya janyo mutuwar jikansa shekaru 2 da suka gabata. Ya ce, "Kamar yadda kowane mutum a nan na kasancewa cikin rashin kulawar likita, na rasa jikana na farko a shekarar 2019 a wata cibiyar kula da lafiya ta tarayya, ya mutu ta hanyar zubar da jini. An ɗora shi a kan gado babu wani taimako, babu likita, ba ma'aikacin jinya kuma ya zubar da jini har sai da ya rasa sama da kashi 60 na jininsa." Akpabio ya yi nuni da cewa a ƙarshe yaron ya fita hayyacinsa duk da ƙoƙarin farfaɗo da shi ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ya kuma ƙara da cewa sun je ne suka kawo na'urar kashe gobara don yunƙurin farfaɗo da zuciya amma hakan bai yi tasiri ba. Na ce tsawon shekaru nawa yana aiki, suka ce ya daina aiki shekaru 8 da suka wuce.